Magana a jiya kan bayanin manyan darajoji da tadodi maɗaukaka na shugaban halitta. Alƙali ya ce to ita da'irar nubuwar farko yanzu za ma a kalla gaba ɗaya cewa an ɗan uwansa annabawa su ma haka suke, su ma haka suke. Saboda Annabi Suleimanu, kaga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake aka Allah ya ce Allah ya ba wa annabi Yahaya wato ilimi da hukunci a lokacin shekarun tasowarsa.
قال المفسرون.
Malaman tafsiri suka ce
أعطى الله يحيى العلم بكتاب الله تعالى في حال صباه.
Allah ya ba wa Yahaya ilimi da littafin Ubangiji tun a shekarun tasowarsa.
وقال معمر.
Ma'amaru ya ce
كان ابن سنتين أو ثلاث.
A lokacin shekararsa 2 aka ba shi hukunci, ko kuma shekara 3.
فقال له الصبيان: لم لا تلعب؟
Sai yara suka ce da shi, zo mu je mu yi wasa, kai baka zuwa, me yasa baka zuwa wasa?
فقال: أللعب خلقت؟
Sai ce ai dalili da ko gaban na zuwa wasa, ni ba dan wasan aka yi ni ba. Allahu akbar.
وقيل في قوله تعالى.
An faɗa a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
مصدقا بكلمة من الله.
Ai shi mai gasgatawa ne da kalmar Ubangiji.
صدق يحيى بعيسى وهو ابن 3 سنين.
Wasu suka ce annabi Yahaya ya sallama wa annabi Isa yana ɗan shekara 3.
فشهد له أنه كلمة الله وروحه.
Ya shaida masa da cewa ya yarda shi kalmar Allah ne kuma ruhin Allah ne.
وقيل صدقه وهو في بطن أمه.
Wasu suka ce kai ba ma haka ba ne, shi annabi Yahaya ya gazgata annabi Isa tun yana cikin mahaifiyarsa.
فكانت أم يحيى تقول لمريم: إني أجد ما في بطني يسجد لما في بطنك تحية له.
Sai ita mahaifiyar annabi Yahaya sai ta dinga cewa da sayyida Maryamu, inni ajidu ma fi baɗani, ina jin alamar ɗan da yake ciki na ya sujudu lima fi baɗaniki, yana gaisuwa ina jinjina ga ɗan da yake cikinki, ma'ana ɗan da yake cikinki gaba yake da ɗan da yake cikina, dan ina jin ɗan cikin nawa ina sallama wa ɗan cikin naki. Dan gaisuwa gare shi. Kaji ba. To saboda matsayin shi wannan ɗan cikin sayyida Maryam ɗin, tun da Allah ya ce wa zukur fil kitabi Maryama idin tabazat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilaiha ruhana. Malam tun daga nan Ubangiji ya fara zayyana maulidin Annabi Isa. Yi ike yi ike yi ike yi, ina bayanin duk yadda aka yi ɗaukan cikinsa da yadda za a haife shi. Yana yi, yana yi, yana yi, har izo inda ya ce idan sun tambaye ki fa asharat ilai, Allah ce ki nuna shi. Dan sun tambaye ki, ke ba miji ba aure, kawai a ganki da ɗa, to kai ki sake ki magana, ki nuna ɗan ki ce yi musu bayani. Yana hannunta a riƙe fa, ce inni Abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyyan, ina zanin goyon fa, waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa usani bis salati waz zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati. Ya dinga wa'azi, ya dinga bayani. Ubangiji ya nuna ya ce kun ga wannan shine Annabi Isa. Qaulal haqqi allazi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin subhana. Shi wannan Annabi Isan kalmar Allah ne.
Matsayinsa kenan, mai martaba ne. Annabi Yahaya tun yana cikin mahaifi ga Allah yana cewa wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqun lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu.
صلى الله عليه وسلم.
To sai da Ahmadu yaya yake ne? Waye zai gane shi?
الله.
Ce ismuhu Ahmadu. To shi kuma kaji shi ne ya ɗauko kayan tallata wa duniya cewa ga uban tafiya nan, ga nan zai zo. Lamarin annabi ba wasa ba ne. Allahu akbar.
وقد نص الله تعالى على كلام عيسى لأمه عند ولادتها إياه.
Kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya bayyana ƙarara a bisa zancen da Annabi Isa ya ga mahaifiyarsa yayin da za ta haife shi.
بقوله لها:
Annabi Isa ya dinga cewa da mahaifiyarsa,
لا تحزني.
Karki baƙin ciki baba.
على قراءة من قرأ من تحتها.
Eh, a bisa ƙira'ar malaman da suke cewa fanadaha ba min tahtiha ba, fanadaha man tahtaha. Akwai ƙira'ar da take haka. To in wa'annan ƙira'ar su, to yana nuna Annabi Isa tun yana cikin mahaifiyar tasa yake gaya mata la tahzani arji Allah rabbuki ta take sariyar wa huzzi ilayki juz'in nakhlati tasaqat alayki rutaban janiya fakuli washrabi. Da Annabi Isa ne gaya mata haka, wa qarri ainan. To kaji.
وعلى قول إن المنادي عيسى.
A bisa kuma faɗin wanda ice wanda ike kiran nan nata ɗanta ne Annabi Isa.
ونص على كلامه في مهده.
Ubangiji kuma ya nassanta ƙarara a bisa zancen da Annabi Isa ya yi a cikin zanin goyonsa.
فقال: إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Sai ya ce, Inni Abdullahi. Allahu akbar.
وقال تعالى:
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
ففهمناها سليمان وكلنا آتيناه حكما وعلما.
Muka fahimtar da Annabi Suleimani ita wannan matsala, kowanne mun ba shi hukunci da ilimi. Annabi Suleimani to shi ma kaga lokacin yana shekarun tasowa, Allah ya ce na fahimtar da shi mas'alar wannan hukuncin matan nan da aka ce a jefe ta.
وقد ذكر من حكم سليمان وهو صبي يلعب في قضية المرجومة.
Hakika an ambata daga hukuncin Annabi Sulaimanu a lokacin yana shekarun tasowa, yana tarayya da yara a cikin ƙissar hukuncin wacce aka ce a je a jefe ta.
وفي قصة السبي.
Haka nan kuma a ƙissar ƙaramin yaro.
ما اقتدى به داود أبوه.
Abin da shi mahaifinsa Annabi Dawudu shi kansa dawowa iya ya koyi da abin da shi Annabi Suleiman ya faɗa.
وقال الطبري.
A ɗabari ya ce Allah suke kaga ka mutu to lokacinka ne ya yi, amma lokacinka bai ba, ba mahalukin da sai ya gama da kai.
الله.
Ƙwarai. To shine ai kaga su ca suka dinga yi, wani yaro ne za a haife shi, a hannunsa hallakar take. Wannan yaro ya tashi, ai mai kashe ka ya zo kurum. To wace hanya za a bi a ga bai zo ɗin ba? To shine aka yi ta yi har aka je kai jallin da duk namijin da aka haifa a yanka shi, duk ɗan da aka haifa a sai ne mata wahayi an arzihi. Babu Annabi Musa, abin da za a yi in kin haifa ɗan nan naki na cikin ki ɗa namiji ne, da haka in kin haife shi kawai shayar da abinki, ba komai. Ko za a zo Fir'aunan ya yanka shi, ba wani abu, ki shayar da shi a fili, ba wani abu. Ne auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Amma ya ce fa idza khifta alai In ku kina jin tsoro, in kina jin tsoro abun ya fi ƙarfinki, wannan jazamu ɗin da ba za ki iya ba, to abin da za a yi, fa alqihi fil yammi, ki je ki sa a kera miki akwati wacce za ki sa yaro a ciki.
نعم.
In kin haihu, ki je ki ɗauke shi, ki sa shi a akwatin, ki kulle shi, ki je kawai ki wurga shi a teku. In kika wurga shi, abin da zai faru abu biyu ne: inna raduhu ilaiki, zan da miki da ɗanki. Idan na da da shi kuma, zan sa shi, zan ba shi babban mukami a cikin manzanni. To da ta ita ba za ta iya ba, wancan ƙarfi ya fi ƙarfinta mukamin farko. Sai ta samu akwatin ta sa shi, ta je ta samu da dare ta wurga shi. Sai Ubangiji ya ce da akwatin nan, ki tafi gidan yanka, can nake so zai rayu. Can ta tafi yi ke da kawai sai suka yi ga Annabi Musa, yan kuyangin gidan Fir'auna suna ta shaƙatawarsu, sai ga akwatu ta to inda ake zuwa ake nema a kama yaro a yanka, to yau gashi ma akwatu ya zo. Allah ya ce ba wani abu za a yi ba, kai ne da kanka za ka biya kuɗi a shayar da shi. Abin ruwan abincin gidanka zai ci, ruwan gidanka zai sha, kuma shine zai hallakar da kai. Wannan aya ta ƙasai ta malam. Haka aka yi kuma shi ya dinga biyan kuɗin, ya ji duk ma'unar Annabi Musa ke dinga ɗaukanta, saboda Allah ya nuna wa mutane cewa su gamsu da Allah, ba wani wanda zai iya komai.
وقال المفسرون في قوله تعالى.
Malaman tafsiri suka faɗi a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل.
Hakika to wannan shine fa wannan kisan nan ita ce ya kamata mutane su gamsu da ita, masu biyayya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Don wani yau ya tara ƙarfi, ina jin ya isa wani abu, to bai isa komai a gun Allah ba. Yanzu Amerikan nan da take shishigi da ɗagawa da karan tsaye ga al'umma, ba su isa komai ba, ba su isa komai ba. Allah ya hallaka da waɗanda suka ninninka su, su ma ɗin kuma Allah zai kama su. Allah ya kama su ma ya lalata lamarinsu. Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka karya ƙarfinsu. Musulmi ya zama wajibi, ya zama wajibi a gare mu al'umman musulmi duk inda muke lungu da saƙo, mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da Allah, mu gyara alaƙar mu tsakaninmu da Allah. Idan wannan ƙarfin ya ƙasaita na 'yan duniya, babu abin da ake iya karya shi da shi sai da ƙarfin nuraniya ta annabi, da sirrin nuru ake karya su. Amma in makamin bom ne, sun fi ka bom, suna da dubbanni na ƙare dangi, amma ƙasa ɗaya ta ce tana so ta mallaki ɗaya, ta ce sai dai in duk a ƙare gaba ɗaya. To kaji, to su yanzu babban abin da za a yi shine duk inda musulmi ike ya ƙara kyautata alaƙarsa tsakaninsa da mahaliccinsa, mu ƙara kusantar Ubangiji, shine zai mana maganinsu, shine zai hallakar da su, shine zai girgiza lamarinsu, shine zai yi abin da ya yi irin abin da iyo shugaba a daga Badar, zai kashe su, babu abin da kuma za a yi. Allah ka yi mana maganinsu, duk ɗagawarsu Allah ka karya ta.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل.
Hakika Allah ya ce mun ba wa Annabi Ibrahim shiriyarsa tun gabanin wannan lokaci.
أي هديناه صغيرا.
Ai mun shiryar da shi tun yana shekarun tasowarsa, tun a shekarun wato tasowarsa. Nan wannan kalma da za a ji ana cewa shekarun tasowa, shehi ne ya koya mana ita. Ya ce an ce sagiran, ya ce annabi ƙasaitacce kamar Annabi Ibrahim, ka ce masa yaro? Ko a janabin shugabanmu a ce lokacin tasowarsa a ce ka faɗi wannan kalma, ba ka soma ba. Ai ba ka soma ba. Wanda ake cewa fituwatuhu misalal kahulati, da lokacin da shi za rayuwar shugaba samuwarsa, ai ko ina zurfin sirrin Allah ne. Tun sanda sai da Amina ta haife shi, har ita su, har in shiga kogon Hira, har izo ice ni Rasulullahi ilaikum, duk haske ne ke gudana. An yi wannan zance bila adadin, alƙali iyali wannan magana. Ma'asumai ne kafin annabta ko ku sai bayan annabta suke da isma? Aka yi wannan bayani a kan sha'anin manzan Allah. Ma'asumi ne tun kafin nubuwa, ma'asumi ne bayan aike, har yanzu ma ma'asumi ne, sallallahu alaihi wasallam. To kaji.
قاله مجاهد وغيره.
Wannan da shi da waninsa.
وقال ابن عطاء.
Ibn Ada'in ya faɗa.
اصطفاه قبل إيجاد خلقه.
Allah ya zaɓe shi ma gabanin ya fito duniya.
وقال بعض.
Suka ce,
ما ولد إبراهيم عليه السلام.
Yayin da aka haifi Annabi Ibrahim salam,
بعث الله تعالى إليه ملكا يأمره عن الله أن يعرفه بقلبه ويذكره بلسانه.
Allah ya aiko masa mala'ika yana kana masa cewa ya san Ubangiji da zuciyarsa kuma zikiri kai fasa.
فقال يقول أفعل.
Sai ai dama ni da ka zo ɗin haka nake dama. Ai na san Allah da zuciyar tawa. Kuma ba ni da aiki sai an mutan sama.
فذلك رشده.
Wasu malaman suka ce wannan shine ma'anar da Allah ya ce wala qad na Ibrahima rushdahu.
وقيل إن إلقاء إبراهيم عليه السلام في النار ومحنته.
Wasu malaman suka ce jefa Annabi Ibrahim a cikin wutan nan da kuma jarrabar da Allah yi masa
كانت وهو ابن 16 سنة.
yana ɗan shekara 16 ne. Yana ɗan shekara 16 aka zo aka ɗaɗɗaure shi, aka sa shi a cikin majajjawa manjaniku, aka ce za a shi wannan wuta. Dalili saboda ita wutar aka sa shi a majajjawar, idan an matsa kusa da wutar tauyewa mutum tauyewa zai yi, mutum babbakewa zai yi, ba za ka iya matsa kusa da ita ba saboda yawanta. Amma mala'ika ya zo ya ce ina da buƙata, ya ce amma ilaika la, ina da bukatu, amma a gunka ne dai ba ni da wata buƙata. To yanzu wannan bala'in za a jefa ka a wutar, ba za ka nemi taimako ba? Ya ce ba zan taimaki an a gunka ne ba zan nema ba. To kaga wannan jazmu kenan da Allah, aikin bayin Allah kenan, waɗanda Allah yake ba su ilimin ma'arifa da shi ta samu wannan muƙamin. To a lokacin nan Allah yana nuna wa mutane duk gabar da aka zo. Kaga su mala'iku da suka zo gun Annabi Ibrahim, ce masa suka yi nemi taimakon da mala'ikan ruwa sai ya zubo a saki girgije a kashe wutar. Suna ganin kuɓuta Annabi Ibrahim ga barin wutan nan hanya ɗaya ce kawai, a kashe wuta. Allah ya ce ina, ba ta nan, in dai ya yarda da ni to ba ta nan zan yi ba. Ya ce to ba ni da wata buƙata sai a gun Allah. To shi kenan, to ka roƙe shi. Ya ce shi ya kawo ni gurin, ya fi ni sanin ma na zo nan aiki. Idan haka magana ta kare. To shi ne da Allah ya ga wannan gaskatawar tasa, sai igwaninta tasa shi kuma. To dama ke wuta aiko biyu na haɗa ku, da ke wutar kanki da kuma zafi. Shi zafi halittarsa ne, sai na haɗa ku kuka zama abokan juna.
To yanzu idan za a jefa Ibrahim, to ke wuta ki ci gaba da balbalinki, kai kuma zafi tafi inda za ka. To dama ba zafin ne abin tsoron ba, sai aka sa sanyi mai daɗi. Allah ce kulna ya naru, ke wuta, banda Allah banda zai faɗi wannan. Sai kulna ya naru kuni bardan wa salamun ala Ibrahim. Ki sanyi ta annabi Ibrahim. Shikenan kuma aka jefa shi ya zama ba zafin. To shine ake kullum muka zo nan nake faɗa kissar Ibn Arabi Al-Hatimi, wani rikakken dan falsafa malam ya zo gurinsa lokacin Ibn Arabi ana sanyi, almajiransa sun kewaye shi, ana jin ɗumin wuta. Sai irin masu ilhadi, masu kangara da magana Allah, ya zo ya ce, ina Allah gafarta malam, tambaya nake da ita. Me tambayar ka? A Ƙur'ani an ce an jefa annabi Ibrahim a wuta. Yake ƙwarai. To tambayar da nake, wutan nan ta tarihi ce, ta labari ce kurin, ko ku a irin wannan wutar da muke jin dumi yanzu da ita? Sai ce wace magana ce wannan? Irin wannan ce wacce ta ninninka wannan a zafi, irin ta ce aka jefa annabi Ibrahim. Sai ce ko malam zai iya bani wata fatawa wacce zan fi gamsuwa da ita? Ta wace hanya za ka gamsar da ni a irin wannan wutar aka jefa Ibrahim? Ibn Arabi ya ce ai abin da ya faru, da wuta da zafi abu biyu ne a haɗe. Wuta daban take, jikin wuta daban yake. Shi zafin aradin wutan ne, amma jauharin wuta daban yake. To a ran da za a jefa annabi Ibrahim, sai Allah ya ce shi zafin ya fita ya tafi ƙasa. To in ya fita, wuta za ta dawo ba zafin komai. Ya ce ba zan gane ba fa, ƙara min bayani za ka yi yadda zan fahimta. Sai ce to dole sai a yi maka abin gwari-gwari. Ya ce wancan izini ne na Allah, ni kuma zai ba arabawan Allah ne, abdu ne, kwatance kawai zan maka. Kai zafin cikin wannan wutar da ka tafi inda ka. In ji ni Ibn Arabi, na yi izini kowa ya ɗebi wutan nan yanzu. Kowa da ya ɗebi wuta jiya kawai garin masara ya ɗiba a hannunsa. Sai ya ce to baya nan na kuma yin izini kowa ya cika wutan, ya cika wannan wuta da ajihunsa. Kowa ya ɗebi wuta duk ya zuba a cikin ajihunsa. Ban izini zafi ya zo ba yanzu. Amma abin da yake so fa yake wancan ɗin ya yadda da Allah kawai. Ya ce da wannan ɗan boko, kai ma ɗebi. Ya sa hannunsa ida da garwashin wuta, ya ji ba abin da yake ji a hannunsa, walau ɗumi babu. To shine fa Ibn Arabi ce to kowa ya batta a tare da shi, mu ci gaba da bayani. Ya fa dinga musu bayanin Allah, ya dinga musu bayani kan sha'anin Allah. To can sai ce to kowa ya dawo da wuta. Sai aka daddawo da wutan nan. Kar ka bari ko garwashi ɗaya fa jikinka fa, ka tabbatar ka ɗebo ta ka da ita, kakka je ka ji tashin hankali yanzu. Shine kowa ya dawo da tasa wutar. Sai ce to kai zafin da na kore ka ɗazu da izini na, dawo kai zaman ka inda kake. Ki dawo. Sai ce to inda akwai mai halin ɗiba ya ɗiba. To shi ne sai shi wannan ɗan boko yi alamun zai kai hannu, tunda dai ya ga yanzu babu wani abu a nan, ba wani rufa ido, ba wani surkulle da aka yi. Ya sa hannu ya ji ba dama. Ya ce to da izini na da wancan izini na halara, kaman akwai ne da babu. A nan ya kalmar shahada malam, nan ya kalmar shahada. To shi ne galibin waɗansu al'amuran na abin da ake faɗa yanzu da haske ake cimmawa ya kai shi, ba da iyaka mujarradin ta haɗiɗinka da shirinka ba. Ba da wannan ba ne.
Yanzu inda mujarradin karatu ne, Ibn Arabi ya tsamo wannan mutum? Ba zai tsamo shi ba. To.
وإن ابتلاء إسحاق بالذبح كان هو ابن 7 سنين.
Kuma jarraba wannan da aka yi wa Annabi Ishaqa, aka ce to a nan akwai Annabi Isma'ila ne. Shi a kissa dai ta hakika da aka sani, ba yadda Alƙali Iyad ya kawo a nan ba ne. Shi Ishaqa ba shi aka yanka ba, Annabi Isma'ila aka yanka. Eh, Annabi Isma'il ne, ba Annabi Ishaqa ba. To an jarrabe shi da wannan yanka yana ɗan shekara 7, yana ɗan shekara 7 babansa Annabi Ibrahim ya ce inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za ta ra. A mafarki aka yi min izini, mafarkin annabawa gaskiya ne, aka ce na yanka, me kake gani? Ya abati, baba, ya fi almatu Umar, ai sai ka shawara da ni. A lokacin hasken sai wujud yana jikin Annabi Isma'ila, shi ne yake wa Allah ai yake kawai ka yanka ni, ba wani abu. Falamma aslama wa tallahu lil jabin, Ubangiji yake ba da kissa inda ma an daure masa ido, ya daure mar hannu, ya kwantar da shi akan dutse, ya ɗauko wuƙa ya ɗora akan makoshinsa saboda ya da Allah. To nan ma Ubangiji ya yi ikon nasa, tun da ya yarda ya kau da kansa yana ƙiƙara masa wuƙan nan, ya tabbatar sun rabu da Isma'ila. Allah ya ce wa nadainahu an ya Ibrahim. Sai na kiransa, na nuna masa, na ce juyo kanka ka gani. Ina zuwa ba sai ga Annabi Isma'ila a gefe, ga rago kuma ya yanka ba. To sirrin ɓoyen na ismin Allatifu da aka yi aiki da shi, ta ya aka yi ji sanda aka cire Isma'ila aka sa rago? Shi ne duk irfaninka ba za ka gane haka ba. Wannan kuma laɗafa ce mai zurfi. Sai yanka ya ga rago yanka, amma dalili ya ce saboda ka yadda da jarrabawa da ne maka. To kuma ko kai yau ɗin nan idan Allah ya jarraba ka da abu, miƙa wa Allah komai, za ka ga yadda ake gwaninta malam, za ka ga yadda ake gwaninta. Yanzu nan za ka ga an fidda kai. To inda illa take, su waɗannan kafiran na duniya sun gama wato lalata hanyar imanin bayi ta hanyar dasa musu wasanni. Ina Allah zai kalli zuciyar da ta cika da wasa? Ina Allah zai kalli zuciyar da ta cika da ganin batsa da ganin tsiraici? Allah yana cewa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ga wayoyinmu yau sun cika da kayan kallon fitsara da lalata lamarin addini. Kowa gashi nan a hannunsa ina kallo. Kamfanin na iri-iri na fina-finan batsa ba a yi su don komai ba, an ji Shehu Ibrahim, sai dan namiji ɗa musulmi ya kalla don imanin sai komo baya, don idan an tashi za a yi aiki a kansa ya zama babu wahala. Ai haka ne, su waɗancan na farkon guda uku tashin hankali ne. Tun da Yadda Jiradu ya ce da Raston, mutum 150,000 zan baka, ka je ka tarar sahabban na annabin ka kashe su gaba ɗaya. Da ya koma ya samu wani abokin sai ya ce, ni da sarki zai bi ta shawara ta ya haɗa ni da ko suwaye, amma tsoron mutanen nan nake ji. Sahabban manzon Allah fa suka taho, sai na Umar su 8,000 ya bashi, ga su kuma su 150,000. Kaga da suka ga yawansu suka ce wannan sun mana yawa, koma ƙaro sojoji. Sasa ɗan Abi Waqqas ya tambaye su, ƙarfinmu muke a ƙasa da ƙarfin Allah? Suka ce da ƙarfin Allah ne. Yake to sun yi kaɗan wayan nan, a ƙaro kansu. Rufi'i tashi ka je a yi zaman sulhu irin wanda aka yi a satin jiya da Amerika da ƙasar Iran.
Je a je a tattauna. Shi Rabi'i fa kafarsa ma ɗaya ma shanyayya ce. Ya zo ga rigarsa mahu mahu mahu, shi ko Rastam ga kayan gwal a jikinsa. Amma Rabi'i yana ca da shi, kwana 3 na baka, shine deadline ɗinka, ko ka yi imani da Allah ko kuma na afku maka da rijalin da su buƙatar mutuwa suke yi kawai. Ce na yau na gamu da masifa wallahi. Yanzu kan kallo na da sojojin yaƙi mutum 150,000. Ya ce ina wallahi kwana 3 na baka. Ya ce to ai to da makaman da zan shafe ku gaba ɗaya. Ya ce to ai mu ba mu da damuwa, dama za mu buga yaƙi ne, ba lallai ne dama sai mu kashe ku ba. Kuna kashe mu mu tafi aljanna, mun fi san haka dama. To in kuma dama ba ku kashe mu ba, mun fi ku ilimin yaƙi, kashe ku za mu yi gaba ɗaya mu tabbatar da manufanmu a ban ƙasa. Hankalinsa ya tashi. Yanzu wannan to ka duba kayan da suke jikin ka, yace a hakan za a yi. Yace to kai ne babban su? Yace billahi lazi ni ne ƙaramin ciki ma, ni kawai cewa aka wai in taso kawai in zo in ma bayani. Sun karɓi wannan tarbiyya tun lokacin abu yana farkonsa. To muku a nan sun riga sun gama turo kayan da za su ragargaza imanin bayi ma, ta ƙasa, ta sama, ta dama, ta hagu. Sun gama sace zuciyar bayi. A cikinmu nan an samu wanda ya ɗauki 'ya'yansa guda biyu, ɗayan ya kai shi naziri, ɗaya kuma ya kai shi makaranta har da ƙur'ani. Da iyo waya ya faɗa, wanda aka kai ɗanta makarantar ƙur'ani ta yaji ta tafi gida, wai ɗanta ne ba a so. Me yasa ba a kai shi nazire ba ta boko? Saboda waz'in da muke cikinsa a yau kowa ya ga yadda yake. Shehi yana gaya mun yana cewa mujarradin ganin kafiri imanin bawa ƙasa yake yi. Tarayya da kafirai imanin ka ya dinga ƙasa. Lalatattu a sharare makiya Allah, to kana ta'ammali da su, to imanin ka baya yake yi. Sun tabbatar an je wannan jallin shikenan. An zo ɓangaren samari, an ɗauki saurayi ɗaya tak, an kai shi ya ci bal, an sa shi a kulab, an ba shi dala miliyan 1. Da wannan dala miliyan 1 ta mutum ɗaya an sace zuciyar saurayi miliyan 1000. Duk sun tafi filin bal. An zo sauka ƙur'ani, mata 50, maza guda uku. Kullum a haka ake. An riga an yi algazawul fikiri, an gama ragargaza nahiyar imanin bayi. In a matsalar addini ce, an shigo da abubuwa da a kalli zamanin ma a sanya za a suranta me za a koyar da al'umma don su amfana da ilimi sosai. Aka ce a'a, ga abubuwan da ake so a dinga cusa musu, amma farkon ulumu ba a sani ba. Har yanzu akwai mutanen da idan aka zo sahur, in suka jiyo wani masallacin can an ce as-salatu khairun minan naumi, yanzu ce ba da kai muke mu'amala ba, da na unguwarmu muke mu'amala. Har yanzu fa akwai wannan mas'alar fa a duniya, amma ba ita ake dubawa ba. Mahallin magana wasu mas'aloli ne can gingima gingima da su Allah ma ba zai tambaye su wannan ba. Duk aikin kafirai ne wannan da suka shigo suke hautsina wa mutane lissafi. To don haka sai idan aka taho sai ka ga an rasa wane ne gwanin ma da zai iya daga ɗan yatsansa. To ka gani. To saboda haka lamarin nan ba ƙarami ba ne. Mu gyara tsakaninmu da Ubangiji. Mu so Allah, mu so Annabi Muhammadu, mu tsaya akan manhajin Annabi Muhammadu, mu so shi so na gaskiya, mu kaucewa wasa. A yana su khallul hazla wa qafu Muhammadan. So shugaba malam.
Sallallahu alaihi wasallam.
وإن استدلال إبراهيم بالكوكب والقمر والشمس كان هو ابن 15 شهرا.
Da aka ce Annabi Ibrahim ya kafa hujja ko ya kafa dalili da ya ga kaukaban, ra'a kaukaban, qala hadha rabbi, walamma afala, walamma ra'a shamsa bazigatan qala hadha rabbi hadha akbaru. Yace wannan duk yana yin wannan istidlalin, to lokacin ina ɗan shekara 1 da wata 3. Shekara 1 fa da wata 3, ba shi ne wata 15 ba? To yana ɗan wannan ne.
وقيل أوحى الله تعالى إلى يوسف وهو صبي عندما هم إخوته بإلقائه في الجب.
Aka ce Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi wahayi zuwa ga Annabi Yusufa a lokacin yana shekarun tasowarsa, yayin da ‘yan uwansa suka nufi za su jefa shi a cikin wannan kurarrumar rijiyar nan.
يقول الله تعالى:
Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا الآية.
Muka yi wahayi zuwa ga Annabi Yusufa, muka to a lokacin fa ina wannan shekaru fa, ƙananan shekaru. Saboda haka Allah ya ce latunabbi annahum bi amrihim hadha, za ka ba su labarin wannan abin da suka yi. Ma'ana zan fito da kai daga rijiyar nan, in na fito da kai har sai kuma ka tafi gidan sarauta, har sai ka zama sarki, har sai sun zo sun faɗa a gabanka sun maka gaisuwa. Wannan shirin Allah ne.
إلى غير ذلك مما ذكر من أخبارهم.
Zuwa wannan wancanan ka na daga abin da aka ambata na daga labaran su.
وقد حكى أهل السير
Ma'abota sira sun hakaito
أن آمنة بنت وهب
Sayyida Aminatu yar Wahabi
أخبرت أن نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
ta ba wa duniya labari. A ita ta haifi shugaba. To ita kaji sarautar ta mala. Ta ba da labari.
ولد حين ولد باسطا يديه إلى الأرض.
Da ta haife shi, ta ɗaga kanta kawai sai ta ga ya dafa ƙasa.
رافعا رأسه إلى السماء.
Sai ta ga ya ɗaga kansa sama.
وقال في حديثه صلى الله عليه وسلم:
Ya faɗa a cikin hadisinsa sallallahu alaihi wasallama:
لما نشأت بغضت إلي الأوثان.
Yayin da na taso an ƙiyar da gumaka a gare ni.
وبغض إلي الشعر.
An ƙiya cewa ni mawaƙi ne, ba na son a ce ni mawaƙi.
ولم أقم بشيء مما كانت الجاهلية تفعله إلا مرتين فعصمني الله منهما.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kiyaye ni, ban taɓa himmantuwa da wani abu wanda mutanen jahiliya suke yi, irin wato ba zuwa bautar gunki ba, ba irin komai ba, irin al'amuransu na al'adunsu kurum. Shi a zamanin rayuwar manzon Allah bai taɓa yin wani abu da i kama da al'adar jahiliya ba. Shi duka Ubangiji ya kiyaye ni daga wannan abubuwan guda biyu.
ثم لم أعد.
Sannan marra biyu, shi abin da fa ai an faɗi kissar yadda abin ya zo ko? Lokacin ya taho zai shiga cikin gari, ya ce manzo Allah ya ce sai na hango ana bikin wani a hanya. To maimakon in ƙarasa na zauna, ya ce babu abin da ya tashe ni sai Allah ya kare ni, ban je na gama me ake yi na bikin ba. Biki fa kawai fa malam, ganin biki laifi ne? Ba laifi ba ne. To irin wannan ne ma taf'aluhul jahiliyatu din fa.
ثم لم أعد.
Sannan ban sake komawa ba.
ثم يتمكن الأمر لهم.
Sannan fa sai kaga lamarin Allah kuma ya tabbata a gare su.
وتترادف نفحات الله تعالى عليهم.
Sai kaga baye-bayen Allah suna jerantuwa a kansu su annabawa.
وتشرق أنوار المعارف في قلوبهم.
Hasaken nan na ma'arifa da Allah sai su dinga kyalkyali a cikin zukatansu.
حتى يصلوا إلى الغاية.
Har sai sun je gayar da Allah yake so.
ويبلغوا باصطفاء الله تعالى لهم بالنبوة.
Sannan kuma su kai da zaɓin Ubangiji da yi musu, su kai muƙamin annabta.
في تحصيل هذه الخصال الشريفة النهاية.
A cikin wannan, a cikin tabbatar da waɗannan tadodi maɗaukaka, Allah ya ba su damar da za su je can ƙarshe.
دون ممارسة ولا رياضة.
Ba tare da gogayya ba, ba tare da riyaza ba. Duk sai Allah ya ba su kuma sai ya zama komai ya tabbata a gare su. Haka shugaba ya taso sallallahu alaihi wasallam. Mahaifi ya tafi ga Allah, mahaifiya ta tafi ga Allah, kakansa ya tafi ga Allah, baffansa ya taso a halin da girma ya cin masa, amma duk wani mai ladabi a duniya a gurinsa yake koya. Shi ne fa, shi ne wata adibu filitami da Imam al-Busiri yake faɗa, ce ba rubutu ba karatu, amma duk mai rubutu da karatu bai koyi rubutu da karatun ba sai a gurinsa. Ba uwa ba uba, duk mai uwa da uba gurinsa yake dawowa ya koyi ladabi. Wannan shugaba kenan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Yanzu ka ga bai taɓa tsallaka kogi ba, bai taɓa shiga jirgin ruwa ba, amma duk ilimin kogi a gurinsa aka kwaikwaye shi, a gurinsa aka samu. Duk ulumin nan, ilimin farko da ƙarshe ina gurin manzan Allah. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah ya ƙara mana imani da shi, Allah ya ƙara mana imani da shi. Duka ‘yan uwa da muke haɗuwa a wannan guri, Allah ya haskaka mu da hasken annabi, Allah ya haskaka mu da hasken shugaba, Allah ya ƙara mana imani, ƙara mana soyayya. Sannan akwai ‘yan uwanmu nan su Malam Usama, Malam Yusufa, wanda duka muna tare da su a wannan makaranta tamu ta Ashifa. Mahaifiyarsu ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata. Sannan mai girma Talban Kano shi ma Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa. Dan uwan Matawallen Kano da ɗazu aka yi jana'izarsa, muna roƙon Allah ya gafarta masa, wanda shi mutumin shehu ne nan radiyallahu anhu. Ƙwarai na shehi ne sosai. To jiya Allah ya karɓe shi, Allah ya gafarta masa. Sannan akwai 'yan uwanmu na wato Rimin Auzunawa, waɗanda suke su kuma wani abu na hidima da suke yi, sai a zauna sai wannan karatu na Ashafa, kaga duk zancen annabi ake yi, to sai a kunna wannan karatu, shi kuma kowa a raba salati ai ta yi, to ai ta yi, to an samu adadi wajen miliyan 16 yanzu. Kaga wannan sun yi salati. Eh, ba shakka da ake ce a yi salati da yawa, to lallai sun kama hanyar yi da yawan wayannan. Suna jin karatun ana yin salatin, to hanyar da za a yi salatin da yawa sun kama ta ƙwarai ƙwarai, ba a je dai da yawan ba tukunna har yanzu, amma dai an kama hanyar yi da yawa ƙwarai. A to in sai Imamul Jazuli suna cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada anfasihim wa alfazihim wa alhazihim. Allah ka yi wa annabi salati adadin numfashin kaunu gaba ɗaya, da adadin ƙiftawa idonsu, da adadin wato numfashinsu, kuma kai ta yi min yau khalaqatud duniya, ka kai ta yi kuma ila yawmil qiyamati, har a tashi alƙiyama, kuma a kullum ba sau ɗaya za ka yi ba, fi kulli yawmin alfa marratin, sau 1000. To wannan wani irin yawa ne? To saboda haka lalle wayannan ƴan uwa mu ne musu godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ɗaukaka darajarsu, mu ma Allah ya sa mu a danshin su, mu dinga yin salati da yawa. To mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.